A maimakon su yi amfani da kalmar ruburbuɗa wanda Bahaushe ya santa, sai suka zo suka ce suburbuɗa. Suka ɗan yi gyara a cikin waccan. Kai daga ji, daga siffanta wannan kalmar, kai ka san tana da alaƙa da waccan ruburbuɗar. Ma'ana a kama mutum a yi masa tsinannen duka. Shi sha'ani na waɗannan sabbin kalmomi kullum ba sabon abu ba ne a cikin harshe. Hasali ma ƙirƙira a cikin harshe abu ne da yake taimakawa wajen bunƙasar harshe yau da kullum. Mai magana da harshe baka da iko da shi a kan irin abin da zai yi magana a cikin harshensa. Mai rubutu shi ne yake da ƙa'ida, yake da dokoki na yadda zai rubutunsa domin isar da saƙo. Amma mai magana yana da iko ya yi maganarsa, matuƙar zai faɗi abu a fahimce shi a cikin harshe. Waɗannan masu fassara fina-finai daga harshen Indiyanci ko daga harshen Ingilishi ko daga harshen Larabci ko daga harshen duk dai waɗansu harsuna da muke mu'amala da su, waɗanda ake iya yiwa fassara daga cikinsu a dawo da ita cikin harshen Hausa, musamman akan abubuwa na nishaɗantarwa, sukan yi amfani da duk wata hanya wacce za su isar da saƙonsu, musamman in aka yi la'akari a irin mutanen da suke wa fassarar nan. Akasari za ka ga wato da'ira ce ta matasa da 'yan mata da sauransu. Saboda haka suna amfani da duk wata dabara da duk wata hanya da za su isar da saƙonsu cikin karsashin da ake so a samu a wannan shirin ko a wannan wasan kwaikwayon ko wani abu mai kama da haka. A irin waɗannan yanayi, daidai da irin fikirar da mutum yake da ita, yakan ƙirƙiri kalmomi waɗanda waɗansu akwai su a cikin harshen, amma sai ya faɗaɗa ma'anarsu, ya ɗauke su ya kai su wani bigire, ya ajiye su a wurin kuma su yi ma'ana a wurin, kuma su isar da saƙon da ake buƙata. Waɗansu kuma sai ya ɗauko su sai ya amfani da su ba a ma san su ba kwata-kwata, ya ɗora su a wurin kuma a karɓe su sannu a hankali. Wasu kalmomin idan suka zo sannu a hankali, bayan ɗan lokaci, a hankali a hankali suna komawa suna ɓacewa, sai a daina amfani da su, sai kaga kwata-kwata kamar ba a yi su ba. Wasu kuma idan suka shigo sai su samu gurbin zama, sai su zauna a cikin harshen har sai ka ji shekaru masu tsayi sun daɗe ana amfani da su, kuma har sun zamanto wato ɓangaren wannan harshen, sun zama daga cikin irin kalmomin da harshen yake da su. Yanzu ga misali, in ka ce magarƙama da ake nufi gidan yari, ai daga kalmar garƙamewa ne. Daga kalmar garƙamewa suka samu magarƙama. Ma ɗin suka yi amfani da ita a matsayin ɗafin da zai nuna gurbi, kamar ka ce masallaci, wurin yin sallah. Right? Ta haka aka samo magarƙama a matsayin sabuwar kalma wadda take nufi wurin da ake garƙamewa mutum.
Ya yi daidai da kamar masana'anta.
Kamar masana'anta, masallaci, mayanka, mashaya, right?
Daga sana'a ko
Duka haka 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 haka. Idan ka ɗauki sheƙewa, daga kalmar shiƙa ne. Akan sami gero, hatsi yana jikin zangarniyarsa, a sussuke shi, a ɗaga a yi shiƙa ya bi iska, ƙaiƙayin ya bi iska domin a samu tsabar da ake so. Duk abin da aka sheƙe ai iska zai bi. Ta wannan fikirar suka yi ƙoƙari suka samo wannan kalmar ta sheƙewa, ma'ana an sa ka ka bi iska babu kai kenan.
Mutum ya mutu.
Mutum ya mutu. Wannan fikira suka yi amfani suka yi ɗauko wannan aiki na sheƙewa na shiƙa da ake yi a ƙasar Hausa, suka danganta shi, suka faɗaɗa ma'anar, suka ɗora wato rasa ran ɗan adam a matsayin sheƙewa ko wani abu mai kama da haka.
Kamar misali suburbuɗa fa, wanda wannan kalmar kusan ma ta fi shahara.
Suburbuɗa wadda take nufi Take tafiya da kalmar duka. Right? Idan ka kalli a harshen Hausa akwai kalmomi waɗanda suke da siffanta abubuwa da yawa. Ai akan ce in ka koma akwai kalma kaman ruburbuɗa, an ruburbuɗe shi. Ruburbuɗa duka ne. Su kuma sai suka zo suka ɗan yi gyara kaɗan, a maimakon su yi amfani da kalmar ruburbuɗa wanda Bahaushe ya santa, sai suka zo suka ce suburbuɗa. Suka ɗan yi gyara a cikin waccan. Kai daga ji, Daga siffanta wannan kalmar kai ka san tana da alaƙa da waccan ruburbuɗar. Ma'ana a kama mutum a yi masa tsinannen duka, an ruburbuɗe shi ko wani abu mai kama da haka. Kalma ce wadda akwai ta a cikin Hausa. Yanzu zan baka ɗan misali. Baya kaɗan idan ka koma, akwai lokacin da aka yi yayin waɗansu kalmomi lokacin da ake tsakiyar bumburutun, ake tsakiyar harkar bumburutu da hawa bas, hawa motar bas. Za ka shiga mota ka ji an ce gurza, ka ji an ce kila, ka ji an ce muri. Duka waɗannan kalmomi ne waɗanda waɗansu rukunin jama'a a cikin al'umma suka fito da su suka dinga amfani da su don biyan buƙatarsu a wani lokaci. Alal misali, in ka ji an ce muri naira 20 ce, in ka ji an ce kila naira 10 ce, naira 5, in ka ci an ce gurza naira 10 ce. Haka suka yi yayin waɗannan kalmomi. Amma yanzu da yawa akwai waɗanda ba su san waɗannan kalmomi ba saboda sun zo sun yi zamaninsu, ba su zauna a cikin harshen ba, sun ɓata. Akwai wani babban malami a wannan jami'ar, Professor Mustapha Ahmad Isa, ya yi rubutu akan irin waɗannan abubuwan wadda ya kira da Ingilishi "Now you see them, now they disappear." Ma'ana yanzu yanzu zaka ga waɗannan kalmomin, in an jima kaɗan sai ka neme su ka rasa. An zo an yi amfani da su, bayan ɗan wani lokaci shikenan buƙatar su ta kauce ko an canza musu sunaye ko wani dalili mai kama da haka, sai ka ji an daina amfani da su. Yanzu mai yiwuwa ko kai ko wani bai san ma'anar gurza ba. Mai yiwuwa ko yau kake ji, to ta kuma rayu a cikin tsakanin al'ummar Hausawa, musamman a rukunin matasa waɗanda suke harkar bumburutun mai da waɗanda suke harkar kwandasta na motocin bas da sauransu. An yi amfani da waɗannan kalmomin kuma sun ɗau lokaci ana amfani da su, amma da ba su tsallaka sun fantsama sun yi yawa a cikin al'umma har sun zama na nahiya ba, sun koma. To ana ƙirƙirar dubunnai ko miliyoyin kalmomi a cikin harshe yau da kullum, kuma wasu suna kaiwa labari, wasu kuma suna ɓata.
To idan muka koma waɗancan masu amfani da su barbaɗa da su magarƙama duka da sauransu, ku a matsayinku na shehinnan malamai da ke nazari, kun aminta da waɗannan kalmomi?
A yanzu haka akwai ƙamusu na wannan cibiya, cibiyar nazarin harsunan Najeriya da fassara da hikimomin al'umma. Yanzu haka akwai ƙamusu da ta yi shi na Hausa cikin Hausa a shekarar 2006. Yanzu haka wannan ƙamusin ana nan ana ƙoƙarin sabunta shi, kuma duk ire-iren waɗannan kalmomin duk an ɗauko su kuma duk an sassaka su a ciki. Duk ranar da sabunta shi ya tabbata, za a ga ire-iren waɗannan kalmomin duka sun fito a ciki.